Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta ce za ta gudanar da shirye-shirye na musamman a gidajen rediyo a madadin bitar alhazai da aka saba gudanarwa. Asusun kula da manyan makarantu TETFund ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ya ba su cikakken 'yancin cin gashin kansu. Akalla mutane huɗu ne aka tabbatar da mutuwarsu, wasu 10 kuma suka jikkata sakamakon mota da ta kama da wuta a ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. Daga ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya yi kira da ƙasashen da ke cikin ƙungiyar G20 da su yi aiki tare domin gina duniya mai adalci da ci gaban bai ɗaya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a labaran talabijin na Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Awal Hussein. Darakta janar na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano, Alhaji Lamin Rabiu Ɗanbaffa, ya sanar da wani sabon tsari da za a gudanar da bitar aikin hajjin bana. Alhaji Ɗanbaffa ya bayyana haka ne yayin bikin rufe shirin horaswa na mako-mako da aka yi a garin Gwarzo, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Suleiman A. Daidai ya bayyana. Alhaji Lamin Rabiu Ɗanbaffa ya bayyana cewa an yanke shawarar hutar da maniyyata bisa la'akari da shigowar watan Ramadana mai alfarma, inda ya ce hukumar ta da haɗin gwiwar gidajen rediyo sun shirya gudanar da shirye-shirye tare da manya-manyan malamai da za su koyar da aikin hajji. Ya ce shirin na da nufin ilmantar da maniyyata hanyoyin aikin hajji ta hanyar gidajen rediyo domin tabbatar da sun ci gajiyar horo yayin da suke gudanar da azumin watan Ramadana. Ya kuma buƙaci maniyyata da su yi amfani da wannan lokaci mai alfarma wajen ƙarfafa addu'o'i, musamman ga samun nasarar gudanar da aikin hajjin bana, da kuma yi wa gwamnatin jihar Kano addu'a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ke bada tallafi da ya dace a aikin hajjin. Asusun kula da manyan makarantu TETFund ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta soke manufofinta na jami'o'in Najeriya tare da ba su cikakken 'yancin cin gashin kansu. Sakataren zartarwa na TETFund Sonny Echono shine ya yi wannan kira a wani taro karo na tara na jami'ar tarayya da ke Oye Ekiti. Enoko ya bayyana damuwarsa kan yadda gwamnati ke kula da jami'o'i duk kuwa da tanade-tanaden dokan cin gashin kai da jami'o'i suka yi da ita a lamba ta 1 na shekara ta 2007, wanda ta baiwa jami'o'i damar gudanar da harkokin kashin kansu da tafiyar da harkokin kuɗaɗensu da dai sauransu. Kuma ya jaddada cewa babban burin dokar shine ya 'yanta jami'o'i daga ƙangin 'yan siyasa ta yadda hukumomin jami'o'i za su yi amfani da ƙarfinsu da kuma gudanar da ayyukansu ba tare da wani tasiri ko kuma tsangwama daga waje ba. Sakataren zartarwa ya yi nuni da cewa tsoma bakin gwamnati, musamman ma ta hanyar tsarin mulki da kuma rusa majalisar gudanarwa, ya hana jami'o'i da dama kafa hanyoyin ɗaukaka ƙara, wato ɗaukaka ƙara masu zaman kansu. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile wani yunƙuri na satar mutane tare da ceto mutane 13 daga hannun masu garkuwa da mutane a garin Mai Bakko da ke ƙaramar hukumar Sabuwa. Bayanan haka na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ya raba wa manema labarai. Kamar yadda sanarwar ta ce, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari a garin Mai Bakko, inda suka yi garkuwa da masu mutane a garin. A cewar sanarwar, jami'an tsaro sun garzaya domin kai ɗauki, inda suka daƙile harin tare da ceto mutane 13. Sai dai sanarwar ta bayyana cewa 'yan bindigar sun harbe mutum biyu har lahira tare da jikkata wani ɗaya daga cikinsu. Sanarwar ta ce an kama mutum biyar ɗauke da tarin wayoyin lantarki wanda aka sata, yayin da wasu biyu daga cikin abokanan aikin su suka tsere. DSP Abubakar ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aliyu Abubakar Musa ya godewa babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun da kuma gwamnan jihar Dikko Radda saboda goyon bayan da suke basu wajen ƙarfafa tsaro a jihar ta Katsina.
Jami'ar Sojin Najeriya da ke Biu, NAUB, ta ƙaddamar da taro na magance zamba ta hanyar bincike na fasaha karo na farko a Najeriya. Taron ya gudana ne bisa taken magancewa da kuma gano zamba, wanda Farfesa Ahmad Imam, ƙwararre a fannin ƙididdigar kuɗi da magance zamba, ya gabatar. Tattaunawa ta jaddada dabaru da wato dabarun zamani domin tunkarar zamba da kuma tsare-tsaren da za a taimaka wajen gano da kuma magance laifuffukan kuɗi da ake yi a da suke ci gaba da yin ƙamari. Shugaban jami'ar, Farfesa Kyari Muhammad, ya bayyana wannan taro a matsayin wani muhimmin mataki na ga jami'ar. A jawabin godiya, magatakardar jami'ar Brigadier General H. Abdulhamid ya gode wa dukkanin waɗanda suka bayar da gudunmawa wajen samun wannan nasara a yayin taron. Rundunar 'yan sandan yankin Biu a jihar Borno ta tsare wasu mutane biyu da ake zargi da kashe wata mata 'yar kimanin shekaru 50 kan zargin bokanci da kuma maita. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno, Yusuf Lawan, ya tabbatar da haka ga manema labarai a garin Maiduguri. Kwamishinan ya bayyana cewa waɗanda ake zargi akwai Ja'o Muhammad da kuma Idris Muhammad sun yi tarayya wajen kashe matar a dalilin zarginta da maita kamar yadda suka bayyana. Kwamishinan ya bayyana abin ya faru ne a matsayin rashin imani da kuma rashin gaskiya. Yana mai gargaɗin cewa bai kamata a yi amfani da zargin maita a matsayin hujja na tashin hankali ko kuma kisan gilla ba. Aƙalla mutane huɗu ne aka tabbatar da mutuwarsu, sa'an nan kuma 10 suka jikkata sakamakon wata mota da ta kama da wuta a ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, SP Lawan Shisu Ajam, wanda ya tabbatar da faruwar wannan lamari a wata takarda da ya rabawa manema labarai. A cewar sanarwar, hatsarin ya afku ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 4 na yammaci, inda wata mota ƙirar Homa wadda ta kama da wuta. Motar dai ta kwaso fasinjoji 44 ne, manyan mutane ta 25, sai kuma ƙananan yara su 19 daga ƙaramar hukumar Zaki ta jihar Bauchi zuwa ƙauyen Rabaɗi da ke ƙaramar hukumar Gwaram. SP Shisu ya bayyana cewa gobarar ta tashi ne a kusa da makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Gwaram. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta buƙaci masu ababen hawa, musamman ma direbobi da 'yan kasuwa, da su guji yin lodi na fasinjoji da ya wuce kima, inda kuma aka bayyana cewa a koda yaushe a diga lura da ababen hawa kafin a ɗauki doguwar tafiya. To kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran, musamman ma shirye-shiryen mu, ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X as Muhasa TBR. Kuma kulli shirye-shiryen namu ta YouTube duka a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Rundunar sojin saman Najeriya ta bayyana cewa sun kashe wasu 'yan bindiga da dama a wani samame da suka kai a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Wani rahoto kan yankin, wato kan yankin tafkin Chadi, wanda Zagazola Makama ya nakalto, ya bayyana cewa majiyar na cewa an gudanar da farmakin ne sakamakon wani haɗin gwiwa da aka samu, wanda ya nuna cewa wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan uwa ne na fitaccen wani jagoran 'yan fashi, wato Ado Aleru, tare da wasu mutane da ba a gano ko su wane ne ba, sun bar karamar hukumar Tsafe, inda suka yi awon gaba da shanu da wato suka yi awon gaba da shanu daga yankuna da ke kusa da yankin. Majiyar ta ce 'yan bindigar sun yi nasarar sace wasu dabbobi kuma sun yi yunƙurin tserewa ne a lokacin da aka far musu. Makama ya bayyana cewa shaidun gani da ido na tabbatar da cewa an kawar da 'yan fashi da dama a samaman, koda yake kawo yanzu ba a tantance adadinsu ba har zuwa wannan lokaci da aka fitar da wannan rahoto. Hukumar tsaro ta farin kaya ta jihar Legas ta cafke wasu ma'aikatan majalisar dokokin jihar su uku bisa zargin su da kaiwa jami'an ta farmaki a ranar 18 ga watan Fabrairu. Wasu mutane sun kama jami'an DSS a yayin dambarwar da ta faru da ta gudana a zauren majalisar a ranar Litinin ɗin da ta gabata.
Majalisar a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata na 14 ga watan Fabrairu mai ɗauke da sa hannu magatakarda na riƙo ATA Otun ta gayyaci hukumar DSS da ta ƙara tsamar da tsaro a kewayen majalisar. Sai dai wata majiya ta hukumar da DSS ta ce wasu mutane ne suka kaiwa jami'an nata wannan takarda. Majiyar ta bayyana cewa bayan nazari na faifan kamara na CCTV, an gano wasu mutane uku da suka afkawa jami'an su kuma an kama su. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Ibrahim Alerojo Abdulkarim mai ɗaukar hoto da wasu mutane biyu da ke aiki a majalisar. Daga ciki kuwa akwai Edito Akulle Shamsuddin, sai kuma guda ɗaya wacce take mace ce, Adotulo Osunu Fatima. Majiyar ta ce nan ba da jimawa ba za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Ƙungiyar ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta yaba wa tsohon shugaban ƙasar nan na mulkin soji, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, bisa jajircewarsa da kuma furucinsa na tarihi, inda ya ce juyin mulki na watan Janairu na shekara ta 1966 ba juyin mulki bane da 'yan ƙabilar uku Ibo suka gudanar. Enazu sun ce wannan jajircewa wanda tsohon shugaban ƙasa ya yi ya tabbatar da dogon lokaci da ake ci gaba da cin zarafin al'ummar Ibo. Ƙungiyar ta Ibo ta bayyana cewa bayanan da IBB ya yi a kan juyin mulki na shekara ta 1966 na nuni da yiwuwar kawo ƙarshen cin zarafi da rashin tausayi da ƙiyayya da ake yi wa al'ummar Ibo cikin shekaru 50 da suka gabata. Tsohon shugaban soji, a lokacin da ake ƙaddamar da littafinsa mai suna A Journey in Service, ya yi kirari da kuma ƙarin haske kan juyin mulkin a shekara ta 1966, wanda ya bayyana cewa bai kamata a jingina shi ga ƙabilar Ibo ba. Jam'iyyar PDP mai ci a jihar Osun ta lashe zaɓen dukkanin kujerun ƙananan hukumomin jihar guda 30 da kuma na kansiloli guda 332 da aka gudanar a jiya Asabar. Shugaban hukumar zaɓen jihar OSIEC, Hashim Abioye, shine ya bayyana sakamakon a wani taron ganawa da manema labarai a jihar. Da yake jawabi a yammacin Asabar a birnin Osogbo. Hashim ya ce an samu nasara gudanar da zaɓe bisa dukkanin wasu tsare-tsare da dokokin da suka tanadar. Ya bayyana cewa jam'iyyu 18 ne suka shiga zaɓen domin cike gibi da ake da shi a madafan iko na ƙananan hukumomin jihar guda 30. Daga ƙetare kuwa, wata ɓarkewar cutar kwalara a Sudan ta Kudu ta hallaka kusan mutane 60, sa'annan kuma ta kwantar da kimanin mutane 1,030 a asibiti a cikin kwanaki 3, a cewar hukumar ƙididdigar lafiya da ta fitar ta jihar. Ana zargin rashin ruwa mai tsafta ne ya haddasa ɓarkewar kwalarar a birnin Kosti da ke kudancin ƙasar, baya da injin bada ruwa na birnin ya lalace na tsawon lokaci. Ƙungiyar ta kwashe kimanin shekaru 2 tana fama da rikici na sojoji. Cutar ta kashe sama da mutane 600 da kuma kwantar da mutane sama da 21,000 tsakanin watan Yuli zuwa Oktoba na shekarar da ta gabata. Cutar kwalara, wanda yake da buƙatar kawo ɗaukin gaggawa, tana kai ga rashin ruwan jikin bisa ɗan adam, tana kuma yin lahani idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, WHO. Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya yi kira ga ƙasashen da ke cikin ƙungiyar G20 da su yi aiki tare domin gina duniya mai adalci da gaskiya. Wang ya yi wannan kira ne yayin da yake jawabinsa a rana ta biyu a taron ministocin harkokin wajen ƙasashen G20 a birnin Johannesburg. Wang ya bayyana haka ne, wato ya bayyana cewa ƙasar China a shirye take ya ta yi aiki tare da dukkanin ɓangarori domin aiwatar da manufofin taken shugabancin ƙungiyar na ƙasar Afirka ta Kudu mai lakabi da haɗin kai da daidaito da kuma ɗorewa, tare da duba wani sabon babi na haɗin gwiwa na ƙungiyar ta G20. Wang ya ƙara da cewa Afirka ta fuskanci wani sabon zango wanda ya kamata a ce ana gudanar da taron na G20 a kamar yadda ya kamata a kodayaushe. To, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitan muhimman kanunsu da kuka ji tun daga fari. Kun ji cewa Darakta Janar na Hukumar Jin Daɗin Alhazai na Jihar Kano, Alhaji Lamin Rabiu Ɗan Baffa, ya sanar da wani sabon tsari da za a gudanar domin bitar aikin hajji na bana.
Asusun kula da manyan makarantu TETFund ya yi kira da gwamnatin tarayya da ta soke manufofinta a kan jami'o'in Najeriya tare da ba su cikakken 'yancin cin gashin kansu. Aƙalla mutane huɗu ne aka tabbatar da mutuwarsu, sa'annan kuma mutane 10 suka jikkata sakamakon wata mota da ta kama da wuta a ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. Daga ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya yi kira da ƙasashen da ke cikin ƙungiyar G20 da su yi aiki tare domin gina duniya mai adalci da kuma ci gaban bai ɗaya. Sunana Awwal Hussein, nake muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa.